Kar ya fita bi nafsi. A nan da akwai a cikin malaman mu Shehu Gibrima da ya ga talauci ina sa shi ba muridi ba ne, shi shehi ne. Da ya ga talauci ina sa wato malamai su zama barorin masu kuɗi, sai ce bari ya yi salati ga annabi, ya yi jauhara, ya yi jauhara miliyan so miliyan, ya samu kuɗi da zai yi tijara don ya kiyaye mutuncin malamai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko Aba Huraira da ya gama, ya ce masa, manzo Allah na gaishe ka, ko ƙasa ka ɗiba ka ce zama dinari, sai zama dinari. Wato Shehu Gibrima ya nuna mini wato kuɗin da yake ciniki da shi kuɗi ne na manzo Allah yake ciniki da shi, ba kuɗinsa ba ne. Ina yi, ina ciyar da mutane, ina buga littattafai, ina ciyar da mutane, wato ina sa ana yi masa noma da wannan kuɗin, kuɗi ne na manzo Allah. To wannan kaga da izini ne, amma kai muridi ba da izini ba, Allah ya tsaya ma a komai. Sai ka ga mutane suna da matoci, suna da abubuwa na jin daɗi, kai Allah kuma ya tsaya maka, kai ma kana jin daɗi irin naka, ka ce za ka hangi waɗancan 'yan duniya, ka je ka shiga cikinsu, ka rasa abin da ka samu, ka shaidin. Kowa ya tsaya a mukamin da Allah ya tsaye. Mutum hanyar da yana samun abinci kar ya bashi, noma ne, itace ne, sassaƙe-sassaƙe ne, zane-zane ne. To duk dai abin da mutum yana yi, Allah ya tsaye da shi, ya tsaya a gun har Allah ya fidda shi da kansa. Allah ya fidda kai, kai ka san lokacin sai ka fita. Wala.